Wamban Shinkafi Democratic Front ƙungiyar siyasa ce da tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara ƙarƙashin tutar jam'iyyar APGA, kuma yanzu haka jigo a jam'iyyar APC, Dr. Sani Abdullahi Shinkafi ya assasa, wadda ke da jagoranci a matakin mazaɓu 147 da ke faɗin wannan jiha. Wannan dai babban taron masu ruwa tsaki ne na wannan ƙungiyar siyasa da ya tattaro mahalarta daga dukkanin yankunan ƙananan hukumi 14 na wannan jiha. Taron wanda ya gudana a nan Gusau, babban birnin jiha, tare da jagorancin Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, ya dai tattauna muhimman batutuwa daban-daban da suka shafi tafiyar siyasar gidan Wamban na Shinkafi da kuma jam'iyyar APC a matakin jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Goyon bayan ayyana shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2027 da ke tafe da jam'iyyar APC ta jihar Zamfara ta yi a kwanakin baya na sahun gaba cikin abun da ƙungiyar ta marawa baya, ta kuma tabbatar kasancewar shugabanta Yusha'u Abdullahi Mada. Shi dai ne ya gabatar da ƙudurin yin hakan, abun da ya samu goyon bayan Suwaiba Bello, inda kuma daga bisani lokacin mahalarta taron suka aminta da wannan matsaya.
Mu shugabannin jam'iyyar APC na jihar Zamfara muka ba amana, muka yadda, muka aminta ya zama jagorantar APC na jihar Zamfara, Dr. Senator Abdulaziz Yari Abubakar.
Jagororin wannan ƙungiya dai daga sassa daban-daban na jihar Zamfara da suka maganta a wajen taron sun jaddada mubayar su ga siyasar gidan Wamban Shinkafin da kuma jam'iyyar APC a kowane mataki. To sai dai sun jaddada buƙatar da ke akwai ga jam'iyyar ta tabbatar da gaskiya da adalci wajen tsayar da 'yan takara a zaɓukan shekara ta 2027 da ke tafe a jihar Zamfara. A lokacin taron dai, Dr. Sani Abdullahi Shinkafi ya sanar da rosa ɗaukacin shugabannin wannan ƙungiya a kowane mataki, yayin da ake sa ran sanar da sabbin shugabannin wannan ƙungiya nan gaba kaɗan. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.